A yayin da jam'iyyar ADC babbar mai hamayya ke ci gaba da fafutukar ƙwace gwamnati daga jam'iyyar APC, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya murna ga waɗanda suka lashe zaɓukan cike gurbi na jam'iyyar ta APC kenan a Abuja da jihohin Kano da Rivers.
Duk wanda ka je yana wani gangan zai tafi wurin Tinubu, abu biyu ne: in yana tsoron abin da za a ɗago nasa da yayi na laifin da yayi, ko kuma yana sa rai cewar zai samu wani abu.
2031 ita ce ɗan arewa zai dawo, kuma a lokacin a shirye muke da mu zo mu marawa Kwankwaso baya don ya cancanta izo ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Amma na sha faɗa, mu bi shi a this time around, kamar yadda aka zo ake rikicin jam'iyya ana ma bata cancanci ta shiga zaɓe ba, ba za mu zo irin wannan abin da mu ba.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya maka hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC a gaban kotu, yana neman diyyar naira miliyan 1,000 bisa keta masa alfarmar kutsawa cikin gidansa ba bisa ka'ida ba.
Wannan gwamnatin da take kuri ita mai tsafta ce, ba ta cin zali, ba ta sata. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa ya gwada su, ya ba da naira biliyan 6 sakamakon ibtila'in ruwan sha yau wata 23 ko da biyu in ban manta ba. Kuɗin nan suna hannunta a wani banki a Faransa.
Zaben shugabannin jam'iyyar APC a wasu ƙananan hukumomin jihar Kano ya bar baya da ƙura, gabar da ake hasashen babbar matsala a gaba sakamakon rashin iya siddin gwamna Abba Kabir Yusuf.
Mu yaran Sagira Abdulkadir Fahekara ne, ko yau ko gobe shi muke goyon baya, kuma in dai ba ɗau hukunci ba, wallahi tallahi mu ma za mu ɗau hukunci a hannunmu.
Shi baya son ya ga kai farcen susa, baya son kai arziki. Su waye suke wannan magana? Akwai Rabiu Suleiman Bichi, akwai Bala Gwagwarwa, akwai Aminu Dawo, akwai Dr. Dangwani.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya murna ga waɗanda suka yi nasara a zaɓukan cike gurbi da aka gudanar ƙarshen makon jiya a Abuja da jihohin Kano da Rivers. A ranar Asabar ne dai hukumar INEC ta jagoranci gudanar da zaɓukan shugabannin ƙananan hukumomi a Abuja, babban birnin tarayya kenan, da kuma na cike gurbi a jihohin Kano da Rivers. Shugaba Tinubu ya buƙaci waɗanda suka yi nasara a zaɓukan su nuna kishin ƙasa da sadaukarwa, sannan kuma su ɗauki nauyin da al'umma suka ɗora musu da muhimmancin gaske ta hanyar riƙon amana da aiki da gaskiya. Jam'iyyar APC dai ita ce ta lashe zaɓen a ƙananan hukumomi biyar cikin shida na Abuja, yayin da PDP ta samu guda ɗaya. Shugaban Najeriya ya yaba wa ministan Abuja Nyesom Wike saboda rawar da ya taka har jam'iyyar APC ta cimma wannan nasara. A zaɓukan cike gurbin 'yan majalisar jihohin Kano da Rivers ma, jam'iyyar ta APC ita ce ta yi nasara a duka kujeru, wanda a dalilin haka shugaba Tinubu ya yaba wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da jami'an tsaro da kuma waɗanda suka fita domin kaɗa ƙuri'unsu, wadda ya ce an yi cikin kwanciyar hankali da lumana. Sai dai kuma idan ba a manta ba, jagoran 'yan hamayya a Najeriya Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ce rashin fitowar jama'a wajen wannan zaɓe ya gwada yanke ƙauna da talakawa suka yi kan halin ni'yasu da aka jefa rayuwarsu, wanda kuma a cewarsa dole a kawo gyara kan wannan al'amari kafin tura ta kai bango. Hatta sauran jagorori a cikin jam'iyyar ta ADC suna ganin ƙwace goriba a hannun kuturu ba wani abu ne mai wahala ba, illa dai jiran lokaci da talakawan za su yi wa gwamnati hukunci. Ko da a tattaunawar mu da Honorable Nasiru Baballe Ila, tsohon wakilin Tarauni a majalisar tarayya kuma jigo a jam'iyyar ta ADC, ya ce babu abin da shugaba Tinubu ya kware a kai yanzu sai kama karya.
Ba ɗan siyasa ba ne.
Shi Tinubu?
Kwarai da gaske ba ɗan siyasa ba ne.
Mutumin da ake masa kallon yanzu ya zama kamar gogagge.
Mai kama karya ne kawai wallahi. Eh, amma ba wai siyasa ba. Siyasa ita ce ga ra'ayina, ga naka, ma'amalata da al'umma, yanda nake sai da kaina da waye in jawo ra'ayinka. Kai ma abin da za ka yi ko kuma kake yi da manufarka da waye ta sa In na ga ta min bi ka. Shi ba haka bane. Yawwa, shi
Amma kuma da yanzu irin wannan misalin da ka bayar shi suke bugawa cewar kyautata siyasarsa da iya gogewa a cikin ta ne yasa mutane suke ta gangan kuma suke zuwa.
Duk wannan magana Duk wannan magana ce ta 'yan siyasa. Duk wanda ka je yana wani gangan kun zai tafi wurin Tinubu, abu biyu ne: in yana tsoron abin da za a ɗago nasa da yayi na laifin da yayi, ko kuma yana sa rai cewar zai samu wani abu. Wannan duk shi ne, amma ban da wannan.
Wato APC mafaka ce ta waɗanda ake zargin su da laifi ko kuma masu kwaɗayin wata madafin iko.
Eh, kawai shi ne. Amma duk wanda za ka zauna da shi ku yi magana ta Allah, zai gaya maka cewa shi ma baya jin daɗin tafiyar, kuma yana tare da su. Ana da abokai da yawa a ciki, kuma ana hirar.
Su masu fitowa amma su kare gwamnatin da kuma bayyana nasarorin abubuwan da
Kwarai da gaske. To wace nasara?
Gwamnatin Tinubu bata kawo nasarar da za a iya kallo a jinjina mata ba.
Ta me?
Ga ayyuka kala-kala da tarin kuɗaɗe da ake ba gwamnoni fiye da yadda aka ba su a zamanin
Ayyuka kala-kala a ina? A Lagos?
Har a arewan ma akwai tituna da yawa gashi nan da ake faɗin cewar sai da Tinubu izo aka mayar da hankali.
Wato ya kamata ka san yadda gwamnati take aiki. Aiki gwamnati fa baya yiwuwa babu budget. Duk abin da za a yi a gwamnatance Sai an yi budget ɗin shi.
sai da kasafi.
Ko ba haka ba?
Haka.
Tun 2024 zuwa yau muna 2026 ba implementing budget ba. Kuma ba na tsammanin gaba ɗaya an Dukkansu na 2024, 2025, yau ga 2026, ba wanda ake yi.
Ba a aiwatar da kasafi ba kwata-kwata.
Gaba ɗayansu in ka haɗa su ba a yi 30% na total volume ɗin da aka ce za a yi. So ina aikin yake?
Amma waɗannan budget ɗin da muke jin yana zuwa gaban majalisa a gabatar, a aiwatar, kuma a ce
An kai gaban majalisa, wannan an yi shi ne saboda formality ne, dole ne a yi. Amma Implementation da ke aiwatarwa ita ce problem yake.
Amma a wajen aiwatarwa.
Kuma ana selecting project ɗin da ake so za a yi a kudu ko kuma a arewa dan dai al'umma su gani su ce a yana yi, ba wai abin nan ba. Yau yanzu kwanan nan, yau sati 2 nan ko 3, minista biyu ne ko uku suka fito suna kukan cewar ba a ba su wani ma 1% ne na total capital budget ɗin shi da aka ba shi. 1% fa, 1%. In kana magana zai kashe naira miliyan 1, naira 10,000 aka ba shi. So a nan ne za a ce an iya wani abu? A'a, abin da suke da interest a kai shi suke yi. Wannan shine siyasa.
Kuma wannan yana da nasaba da kama karyar da kake cewa yana yi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Honorable Nasiru Baballa Ila kenan, tsohon wakilin Tarauni a majalisar tarayya kuma jigo a jam'iyyar ADC a jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne a gabar da gwamnatin APC ke saka kafar wando ɗaya da wasu jagororin gidan hamayyar, wanda idan ba a manta ba tuni tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i da kuma tsohon Attorney General na tarayya Abubakar Malami San suka shiga komar hukuma bisa tuhumar su da wasu laifuka mabambanta masu alaka da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati da kuma yaɗa fasadi. To amma a baya-bayan nan sai muka ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya shigar da ƙara gaban kotu yana neman diyyar naira miliyan 1,000 a kan hukumar ICPC kenan, bisa zargin kutse da bincike ba bisa ka'ida ba a gidansa da ke Abuja. A cikin takardun karar, lauyoyin El-Rufa'i ƙarƙashin jagorancin Oluwole Iyamusan sun roƙi kotu da ta ayyana cewa takardar sammacin bincike, search warrant, wadda babbar kotun majistare ta babban birnin tarayya Abuja ta bayar ranar 4 ga watan Fabrairu ba ta da inganci kuma ba ta dace da ka'idar doka ba. El-Rufa'i ya bayyana cewa sammacin binciken ya gaza cika sharuɗan doka, yana mai cewa ya ƙunshi kurakurai a rubuce, rashin fayyace iyakar bincike da kuma rashin hujja ko dalilin gudanar da wannan bincike. Ya ce hakan ya sa binciken ya zama sabawa tanade-tanaden sashe na 37 na kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda ke kare 'yancin sirri da mutuncin kowane ɗan ƙasa. Har ila yau El-Rufa'i ya buƙaci kotu ta bayyana cewa duk wata hujja ko kayan da aka samu sakamakon wannan bincike da aka yi a gidansa ba za su kasance karɓaɓɓu a gaban kotu ba, domin an same su ne ta hanyar da ta saba wa kariyar doka. Bugu da ƙari, tsohon gwamnan ya nemi kotu ta bayar da umarnin hana ICPC da jami'anta amfani da duk wani abu ko hujja da aka ƙwace daga gidansa a cikin duk wani bincike ko shari'a da za a shigar a kansa. Lamarin dai na zuwa ne a daidai lokacin da ICPC ke gudanar da bincike kan tsohon gwamnan, wanda hakan ya janyo cece-kuce a fagen siyasar ƙasa, har ma wasu na danganta gwamnatin APC da tsarin kama karya ko da a fage na zaɓen shugabanni.
A jihar Kano ma dai a baya-bayan nan an gudanar da zaben shugabannin jam'iyyar ta APC, wato Congresses, wanda kuma a wurare da dama ya haifar da cece-kuce kasancewar an gudanar da shi karkashin tsarin maslaha, wadda ita ce silar kulla zare tsakanin Abdulrahman Kawu Sumaila da Alhassan Ado Doguwa. Ko da a karamar hukumar Kumbotso ma an samu bore na wasu magoya baya kan abin da suka kira ɗauki ɗora ko kuma kashin dankali a wannan tsari na maslahar zaben shugabannin jam'iyyar, kamar yadda Honorable Ado Ma'azu Mariri, tsohon ma'ajin jam'iyyar ta APC a Kumbotso, ke shaidawa duniya.
A gabanmu aka zo aka rubuta sunan mutum shida jagorori, kowanne a bahi mutum uku uku, amma mu a mazaɓinmu da aka zo, dan ni a kaina mazaɓata da aka zo, yaron Hassan Garban ƙauye ya riƙe fam ya hana mu, ya ce ba Sagira a ciki. Kuma rubutun da aka yi, sakataren jam'iyya ya rubuta Honorable Sagira Abdulkadir Fahekara mutum mazaɓanmu ma mu ko ɗaya ba su bamu ba. Saboda haka mu magoya bayan Sagiru ba mu yadda ba. Don haka duk wani hukunci da ya tace za mu ɗauka a kan wannan abubuwa, domin kowane jagora an bahi mutum uku uku, amma mu a mazaɓanmu ba bamu ba. Yawancin mazaɓu an zo an cike an ba Sagir Abdulkadir Fahekara. Yanzu daga baya wani ɗan bani na iya wanda ya kada jam'iyya, dama kuma jam'iyyar APC ta ci zaɓe, shi ya zo ya kada ita ya yi antifati. Saboda haka mu ba za mu yadda da ɗan antifati ba, sai dai in ya bar jam'iyya, don mu ba ma tsoronsa, mu ba yaransa ba ne. Saboda haka mu yaran Sagir Abdulkadir Fahekara ne, ko yau ko gobe shi muke goyon baya. Kuma in dai ba ɗau hukunci ba, wallahi tallahi mu ma za mu ɗau hukunci a hannunmu. Don haka muna tabbatar muku, muna tabbatarwa jagoran jam'iyya a ƙaramar hukumar Kumbotso, su ɗan yara ya kasai su ɗau hukunci, su ba kwana, su ba kwana, su Alhaji ya yan shana, su Maniru babba, su Naziru, to su ɗau hukunci su gyara wannan abu. In kuma ba su gyara ba, mu za mu yanke hukunci da kanmu. Don haka Sagir Abdulkadir Fahekara shine jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar. Domin an yi zaɓe a jihar Kano, duk jihar Kano ba wanda ya samu kuri'ar Sagir Abdulkadir Fahekara. Don haka Sagiru shine mai Kumbotso, ba wani yaro da zai zo in raina mana hankali, domin wallahi bai isa ba. Mu ne mu za mu ɗau hukuncin jam'iyyar APC. Mu ma muna cikin jam'iyya, muna cikin shugabancin jam'iyya, ya zo ya cire mu, bai zata za mu koma ba. To kujeranmu ta jam'iyyar APC, ta jam'iyyar CPC aka ba mu kujerunmu muka koma, domin ba a san ransa ba. Don wannan karan ma baya zaton za mu koma, kuma sai mun koma da izinin maza.
Honorable Ado Ma'azu Mariri kenan, tsohon ma'ajin jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Kumbotso. Daman dai tun a baya jam'iyyar ta APC tana fama da rigingimu na cikin gida, wadda wasu suka yi hasashen da zarar gwamna Abba ya shigo cikinta shikenan an ɗinke kowace baraka, ashe dai da sauran kallo. A dalilin hakan a yanzu wasu ke ganin cewa gwamna fa bai iya siddinsa da kyau ba, kuma da alama wannan rigima ita ce za ta yi tafiyar yaji da shi a zaɓe mai zuwa, bayan takidin da 'yan wuya ba ta kisa ke yi masu. Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana shine mai bawa gwamnan shawara kan harkokin siyasa, ya ce a yanzu fa sun ci nasarar kashe dukkanin rigingimu da kaso mai yawa, a don haka duk mai tunanin za su faɗi saboda wannan rigimar ya yaudari kansa.
Idan jam'iyya ta cika ta cika ta cika, ba za ka rasa korafi iya an zaya ba. Amma abin da nake so ka fahimta, yau a halin da ake ciki babu abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya. Ƙananan matsaloli ba za a rasa su ba, amma duk wata babban matsala, bisa jagorancin jagoran APC na jihar Kano, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Allah ya mana maganin su. Kuma ina son tabbatar maka da cewa a yanzu haka an satin kwamitoci, muna ta zama da inda yake da waɗannan matsaloli, kuma mafiya yawa an fara samun nasara. An sami irin wannan abin a Garko, amma mun gyara shi. Yanzu babu maganar wannan rigima, ta riga ta mutu. Kuma dama ita siyasa ai haka ta gada, saboda ita take da permanent interest, dole interest ya kilashe, dole sai an samu irin wannan argument din a tsakani. To na son tabbatar maka da cewa APC uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, kuma ina tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda kai ya riga ya haɗu. In ka kalli duka jigajigan tafiyar nan, an riga an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Saboda haka yan gyare-gyare za mu ci gaba da yi, kuma babu daɗewa za ka ga APC ta tafi straight, babu wani gargada balle a samu kwana. In Allah ya yarda za mu ci zaɓe, Asiwaju zai ci zaɓe, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano zai ci zaɓe, yan majalisunmu na tarayya in Allah da za su ci zaɓe, sanatocinmu za su ci zaɓe, na jiha za su ci zaɓe, kuma za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Jihar Kano ta ci gaba da bunƙasa da arziki da kuma cika kambunta na uwa a arewacin Najeriya.
Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana, wannan matsala fa har karamar hukumar Katakun Botso. Ba za a ce akwai gazawa ba a matsayinka na mai ba gwamna shawara kan harkar siyasa, amma karamar hukumar ma ta shiga wannan
To ai Kumbotso, ni yanzu da kake faɗa ina tabbatar maka da cewa wannan rigimar da kake gani, ka san muna jiha muna aiki. Saboda haka kuma akwai jagoran Kumbotso, Dr. Dan Yara Ali Akasai, jajirtacce ne, kuma duk abin da zai muna shawara tare da shi. Saboda haka babu wata matsala. Kumbotso inda ka san a kulla a kwance haka take a kanmu. Saboda haka babu wata matsala koma da waye, tun da yanzu mun dan samu relief na aiki, za mu join hand together da shi, kuma za mu gyara abin, zai zama tarihi, kuma ba za mu bari a cutar da wani ko kuma a yi wani rashin adalci ba.
To akwai waɗanda suke ganin cewar wannan sauyin sheƙa da gwamna ya fa butulci ne na ƙarshen lamba, kun ci taliya ƙarshe gabaki ɗaya.
Yo ai taliyar, ai mulki Allah bai sa hannun wani a cikin ba da mulki ba. Sai kullahumma malikal mulki. Allah shine mamallakin mulki, kuma tutul mulka mimman tusha, ina ba da mulki a hannun wanda ya so, wa tanzi'ul mulka mimman tusha, ina ƙwace a hannun wanda ya so, wa tu'izzu man tusha, ina ɗaukaka wanda ya so, wa tuzillu man tusha wa biyadika alkhairi, ina kaskanta wanda ya so, duk alkhairi yana hannunsa. Gwamna da Allah ya dogara, mu da Allah muka dogara, kuma mun yi wannan abu ba mai kowa butulci ba. Har gobe mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso muna ganin sa da daraja, muna ganin sa da mutunci, muna ganin sa da kima, amma shi ba zai takarar gwamna ba, takarar shugaban kasa zai. Takarar shugaban kasa 2027 ba ta arewa ce, ta kudu ce. Dan Buhari shekara 8 ne, shi ma Asiwaju dole a mara masa bayi shekara 8, saboda shi ma ya taimaki yan arewa sun shekara 8. Saboda haka 2031 ita ce ɗan arewa zai dawo, kuma a lokacin a shirye muke da mu zo mu marawa Kwankwaso baya don ya cancanta izo ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Amma na sha faɗa mu bi shi a this time around, kamar yadda aka zo ake rikicin jam'iyya ana ma bata cancanci ta shiga zaɓe ba, ba za mu zo a yi irin wannan abin da mu ba. Amma mu Kwankwaso uba ne, kuma ba mu da wani butulci tsakanin mu da shi, ko mai girma Abba Kabir Yusuf bai Kwankwaso butulci ba. Dole ne idan ga hanya mai kyau ga mara kyau, ka bi mai kyau ka rabu da mara kyau. Amma in mutum ya nace sai ya bi mara kyau, sai ka bar shi ya ba a basa, wata kirshi isan irin takalmin karfan da ya tanada.
Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana kenan, mai bawa gwamna Abba shawara kan harkokin siyasa, wato dai magajin buzin Sanusi Siraja Kwankwaso. A baya-bayan nan ne dai aka jiyo mataimakin gwamna Kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo yana yin wasu kalamai da ke haska cewa masu ikirarin Kano First ba su da tsarkin siyasa da ya kamata mutane su yarda da su. Aminu Abdulsalam yayin wani taro da magoya bayan Kwankwasiya ya ce a kullum su aƙidarsu ita ce biyayya ga Madugu Kwankwaso, kuma su ma waɗanda suke ƙalubalantarsa ba su da hujjar yin hakan, domin ya nuna masu soyayya ta ƙololuwa a siyasance, saɓanin irin baƙin fantin da suke shafa masa cewar baya son wani ya samu farcen susa.
Shi baya son ya ga kai farcen susa, baya son kai arziki. Su waye suke wannan magana? Akwai Rabiu Suleiman Bichi, akwai Bala Gwagwarwa, akwai Aminu Dawo, akwai Dr. Dangwani. To dukkaninsu a lokacin na yi wani program na rediyo. Na ce shi kama Aminu Dawo, Kwankwaso ya nuna masa ƙarshen rashin ƙauna. Saboda haka kurin ya zama gwamna sai ya ɗauko shi ya ba shi kwamishinan ƙasa da sabiyu na jihar Kano. Saboda baya son sa. Ya kuma shiga ma'aikatar ayyuka, ya ɗauko manya-manyan ayyuka da suka shafi birni da kewaye, ya ce ma'aikatar ƙasa da sabiyu ce za ta yi wannan ayyuka. Saboda yana son ya daƙile shi, baya son ya ci gaba. Duk wannan ma bata shi Kwankwaso ba irin muguntarsa, sai ya ɗauko shi ya kai shi aka yi masa manajin darakta na Nigerian Port Authority. Dan ya tsaya shi. Kar a san shi a duniya, kare suna kare arziki, sai ya kai shi Port Authority. Kuma saboda yin mugunta irin tasa, Rabiu Suleiman Bichi nan da bakin teburin nan bai raka shi takara ba ko kamfen, amma ya ɗauko shi ya masa MD Kasefa. Kasefa ta wannan lokacin ita ce NUPDA ta yanzu, saboda baya son su kare arziki. Yana nan shi ma aka yi masa kwamishinan ƙasa saboda ba a son su. Yana nan shi ma aka ɗauke shi aka yi masa manajin darakta na bankin raya birane na Najeriya, ƙasar da tafi kowace ƙasa arziki a Afirka, dan kare arziki, kar a san shi, kar ya suna, kai ya zama wani abu. Na ce kuma ya ɗauko Bala Gwagwarwa da marsan ta fi ko duk ƙasar nan, duk Kano ba ka da marsan da irin ta a lokacin. Da certificate ɗinsa ta sakandare ya ba shi kwamishina na ruwa na jihar Kano, saboda baya son Bala ya ci gaba, baya son ya ga wani ya ɗaga sai kansa. Bayan ya gama, ko bayan ya kasa yin kwamishinan ruwan na jihar Kano saboda kara irin ta Kwankwaso, ya ɗauke shi ce to akwai wannan sabon ma'aikatar ta kimiyya da fasaha, je ka riƙe ta. Kuma yan majalisa suka shiga rigima da shi tun daga gida, ɗan majalisarsa na gida suka bi sawu takardunsa da ya kawo aka yi screening ɗinsa a house, suka ce to fa ƙarya yake, bai yi wata makaranta ta gaba da sakandare ba, duk wani mataki da ya ce ya samu na qualification to babu shi. Sun tabbata jabu ce, ƙarya ce. Majalisa ta kafa kwamiti ta same shi da wannan laifin, ta rubuta wa gwamna cewa lallai a cire shi, kuma za su kai shi gaban hukumomin da suke kula da masu irin wannan laifin. Ni ga naune yau ne, ni aka sa na kira speaker da shauran house leadership, aka zauna da su. Ya ce ni ne nake roƙon ku arziki, in kuma Bala wannan an cire shi, me riba a cikin me yake tare aka taho? Wannan ta sakandaren ta isa a bashi, wacan ƙarya da ya yi a yafe masa.
Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo kenan, mataimakin gwamnan jihar Kano. A fage na tsinkayen masu bibiya game da harkokin mulki kuwa, mun karɓi bakuncin Aminu Gurgu mai filo ɗauke da wani tambihi.
Ni da ne gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ya zama wajibi in kalubalanci tagwayen gwamnatocin nan guda biyu, da ta makafin nan da ba sa ji ba sa gani, da ta Lakimoniya, wajen ba da ruwan sha a jihar Kano mai tsafta, wajen ilimi, wajen lafiya, wajen kafa tattalin arzikin ƙasa a jihar Kano. Muka tabbatar da shi, muka inganta shi. Yau wannan gwamnatin ta Lakimoniya, akwai banki a Saudiya na musulunci, akan azabtar da mutanen jihar Kano wajen rashin ruwa suka ba da dala Amurka dala miliyan 200. Project ɗin nan yana nan. Yau wannan gwamnatin ta makafi, da su muka kalubalanci Abdullahi Umar Ganduje. Ina aka kwana, ina aka tashi? Gwamnatin Lakimoniya akan harkar ilimi, wajen yaran mu ba sa iya zuwa makaranta, UNICEF suka ba da kuɗi fan miliyan 21. Sai da na sa gwamnatin a gaba, da kyar ta iya ba da fan miliyan 7, 14 yana hannunta. Ina aka kwana, ina aka tashi? Wannan gwamnatin da take kuri ita mai tsafta ce, ba ta cin zali, ba ta sata. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa ya gwada su, ya ba da naira biliyan 6 sakamakon ibtila'in ruwan sha yau wata 23 ko da biyu in ban manta ba. Kuɗin nan suna hannunta a wani banki a Faransa, ta jibge sai kuɗin ruwa. Wannan dai gwamnatin a bara suka ce mun haɗe abinci na naira biliyan 8 a ƙwaryar birni, local government 8, ba fa local government 44 ba. Saboda haka ana zargi su kansu masu raba abincin da 'yan hizba da askaran Kwankwasiya, ana zargi ga azumi ya kama ba a iya biyan hakkinsu na bara ba. Ban sani ba ko in yanzu sun sake kuɗin nan. Ta uwa uba 'yan kwangila, ana zargin ba a iya ba su haƙƙinsu ba. Abin takaici yana suna wai sun ware biliyan 4 da miliyan 500 wannan shekarar za a ciyar. Ku ne fa kuka dinga kuri an yi bajet ɗin da ba a taɓa a jihar Kano ba. Mutane karuwa suka yi. Wannan biliyan 4 da miliyan 500 ƙwaryan birnin za a daɗa ciyarwa ko lokal gamman 44.
Aminu Gurgu mai filo kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Yanzu sai wasikar mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abuta wannan shiri. Imalu ya ce kwana biyu da fatan mun fara ibadar azumi cikin ƙoshin lafiya. Ya muka ji da wannan iftila'in gobara da ya auku? To Allah ya mayar da alkhairi, amin. Mayan Imalu ya ce wasiƙa ta a yau batu nake sanyi zuwa ga jagoran matsakaiciyar taraka da kuma babban baturen zartarwa a sha'anin asibitocin alƙaryar mu, duk da cewa a watannin baya na zo da koke kan wani baturen lafiya wanda yake cin karansa ba babbaka, kuma an ɗauki matakin gyara a kansa. Tabbas hakan abin a yaba ne. To amma a yanzu na ga idan aka dakata batutuwan bukatun malaka'u sai a manta da muhimman bukatun da suka shafi jama'ar da ake mulka, waɗanda kuma su ne jigon mulkin da ake ikirarin an kafa shi domin talaka.
Imalu ya ce a makonnin baya na ji wani lamari mai ban takaici dangane da aikin mutanenmu, wanda shine a kullum yake mayar da hannun agogo baya, kuma babbar damuwar ita ce bai kyauta a shigar da alfarmar siyasa ga batun kiwon lafiyar jama'a ba. Amma daga abubuwan da suka faru da kuma binciken da na yi ta ƙarƙashin ƙasa, na samu tabbacin cewa ana neman siyasantar da kiwon lafiyar al'umma daga cancanta zuwa ga tsarin wa ka sani wa ya san ka. Komai gurɓacewar mutum, alfarmar ubangida na siyasa sai ta kai shi ga inda zai yi wa tanda da lafiyar jama'a. Man Imalu ya ce magana nake yi akan batun ɗaukar sabbin jami'an lafiya a matsakaiciyar turaka, duk da jagora tun bai sauya imanin siyasa ba, na ji da kunne na yana shelanta wa duniya cewar za su ɗauki sabbin ƙwararrun jami'ai har guda 2,000, kuma tun a wancan lokaci akwai dubbunan 'yan tamfurari da casual da ke aiki ƙarƙashin hukuma wadda ke da jibi da cibiyoyin lafiyar a wannan alƙarya. An ba su dama sun sayi fama-famai da tsada, sun yi gasar tantancewa da buɗaɗɗiyar zuciya tare da cikakken yaƙini na za su samu adalci a gabar ɗaukar sa ayyuka na dindindin. Ashe malaka'u cewa suke ku gama hauma ku mu kwamushe muku wannan buri. Malu ya ce kai gabanin wannan mataki ma har wata saki yula aka saki makonnin baya da ke tabbatar da cewa wannan ɗaukar aiki za a yi shi ne bisa cancanta, amma kash, abin kai da Allah wadai, sai daga bisani wannan lamari ya sauya, ta ƙarƙashin ƙasa aka riƙa yi wa wasu shafaffu da mai sabuwar tantancewa. Ni Imalu na gano cewa wannan sabuwar tantancewa an yi ta ne ƙarƙashin buƙatar masu mulkin siyasa, jakadu a zauren masu farin gashi da kuma wakilan doka, ciyamomi da kuma masu ƙumbar susa a da'irar mulki. A gabar da kaso 9 cikin 10 na waɗanda suka yi waccar tantancewa ta farko ba su ma san an yi wannan ba. Kai akwai ma lokacin da wani jakada na masu farin gashi da ake wa taken gabo ta riga tangawa ya kira waya yana masifa idan ba za a bashi nasa kasan ba. Kuma haka nan aka riƙa lallashinsa ana ƙoƙarin biya masa wannan buƙata ba tare da haska masa cewa ya mai girma distinguish, akwai dubbannai da suka cancanta kuma an yi musu interview ba. A haka nan aka riƙa jan zare ana ga yaran wane da wane, kasuwa ta buɗe aka riƙa baje koli na cefanar da aikin da za a yi wa al'umma hidima don ceton lafiyarsu. Babu la'akari da cancantar waɗanda ake ɗauka a wannan aiki, kai koma dai sun cancanta tunda akwai waɗanda suka riga suka yi intabiyu a farko. Shin adalci ne a danne gurabansu don biyan bukatun 'yan siyasa? Ko da yake a cewar Imalu hakan ai ba sabon abu bane, domin a fannin ilimi ma na ga wakilin dokar da ya sa aka ɗauki wasu malamai, cikinsu har da wani ɗan shulishu da kullum idan zai shigo aji koyar da ɗalibai tsalle yake yi ya duro ta taga, kuma ire-irensu suna nan birjik sun mamaye gurbin cancanta saboda biyan buƙatar 'yan siyasa. Manya Malu ya ce abin da nake son an karar da jagoran matsakaiciyar taraka, tunda na fahimci ba lallai ya san ana toya wannan waina ba, da kuma shi babban baturen zartarwa a fannin asibitoci da ma masu mulki da suke wannan son zuciya. Dukkaninku tunatarwa ce da ba zan gajiya da yinta a gare ku ba. Ku sani cewa yin abin da ya dace ƙarƙashin mulkin ku ba fa alfarma kuka yi wa kowa ba, illa dai kanku kuka ceta daga ɗaurin sarƙar nan da za ta dabaibaye ku a ranar kiyama. Adalcin da za ku yi cikin sha'anin mulki shine zai kwance ku. Ku sani cewa fannin ilimi ko lafiyar jama'a ba waje ne da za ku riƙa biyan 'yan barandanku na siyasa ba. Tun farko idan kun san ba za ku yi la'akari da cancantar waɗancan ma'aikata ba, me yasa za ku sanya su su sayi fom su cike kuma su yi intabiyu ku bar su da jaran gawan shanu? Ni Imalu a madadin 'yan tamfarare da kashuwal muna neman adalci, kuma idan har bai samu ba nan gaba za a ji ni da wata sabuwar bankaɗa kan waɗanda suka yi watanda da baje kolin kasuwanci a cikin wannan sha'ani na kiwon lafiya. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.